Miyagun namun daji sun tsere daga gidan zu a Maiduguri sakamakon ambaliyar ruwa. Shugaba Tinubu ya umarci da a gaggauta kai ɗauki ga al'ummar da ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri, jihar Borno. Da a cikin labaran za ku ji cewa Majalisar Wakilai ta Najeriya ta umarci hukumar JAMB da ta tura kuɗaɗe naira biliyan 3 ga asusun gwamnatin tarayya. Ga labaran bi da bi. Ambaliyar ruwa ta cinye wata makabarta yayin da waɗansu namun daji suka arce daga gidan zu na Maiduguri, jihar Borno. Baya ga haka kuma, rahotanni sun ce akalla mazauna gidajen yari kimanin 200 sun tsere daga gidan yari lokacin da ake ƙoƙarin sauya musu wurin zama sanadiyar ambaliyar ruwan. Bayanai sun ce jami'an tsaro sun yi harbin kan mai uwa da wabi lokacin da ɗaurarrun ke ƙoƙarin tserewa. Don haka akwai fargabar da dama sun rasa rayukansu. Rahotanni sun ce har namun dajin da ke gidan adana namun daji na Shehu Sanda Kerimi sun arce, abin da ke ƙara jefa jama'a cikin hatsari. Ruwan da ya cike Maiduguri bypass ta hanyar gidan namun daji ta Zoo Road har zuwa kwalejin koyon aikin kiwon lafiya ta College of Health Technology Maiduguri. Kuma tuni aka sanar da rufe jami'ar Maiduguri ta Unimaid. A cikin wata sanarwa daga magatakardar jami'ar Ahmad A. Lawan, ta ce jami'ar ta yanke shawarar hakan, inda take jajantawa malamai, ma'aikata da ɗaliban jami'ar bisa wannan ibtila'i da ya faru. Baya ga waɗannan wurare, bayanai sun kuma ce ambaliyar ruwan ta malaya har zuwa wata makabarta da Kiristoci ke binne 'yan uwansu idan sun mutu ta wajen gidan ambasada Baba Ahmad Jidda a tsohuwar GRA. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayyana matuƙar damuwarsa game da ambaliyar ruwan da ta shafi waɗansu sassan Maiduguri, babban birnin jihar Borno. Ambaliyar ruwan mafi muni a cikin shekarun baya-bayan nan ta raba dubban mazauna yankin tare da yin barna kamar a ofishin gidan waya da asibitin koyarwa na Maiduguri. Shugaba Tinubu ya jajanta wa gwamnati da al'ummar jihar, musamman ma ga iyalan da suka rasa dukiyoyinsu sakamakon ibtila'in da ambaliyar ruwan ta haddasa. A ɓangare ɗaya kuma, hukumomin da abin ya shafa na ci gaba da tantance irin ɓarnar da ambaliyar ruwan ta yi. Shugaban ya yi kira da a gaggauta kwashe mutanen daga yankunan da abin ya shafa. Ya kuma umarci hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa da ta gaggauta agazawa waɗanda ambaliyar ruwan ta shafa. Shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya amince da fara shirye-shiryen bada lambar yabo ta ƙasa ta shekarar 2024 ga 'yan Najeriya waɗanda suka bada gudunmawa wajen ci gaban ƙasar. Ministan ayyuka na musamman da harkokin gwamnati Zafaniya Jisalo ne ya bayyana haka a wajen wani taro a Abuja. Jisalo ya ƙara da cewa gwamnatin tarayya za ta karrama 'yan ƙasar da suka yi fice a fannoni daban-daban. Ministan ya ce fom ɗin tsare-tsaren da za su kai ga bayar da lambar yabon kyauta ne. Majalisar Wakilai ta Najeriya ta umarci hukumar shirya jarabawar shiga jami'a ta JAMB da ta tura kuɗi naira biliyan 3.6 ga asusun haɗakar kuɗaɗen shiga na gwamnatin tarayya. Shugaban kwamitin kula da harkokin jama'a Bamidele Salam shine ya bayar da wannan umarni a yayin wani zaman bincike ga hukumar a Abuja, wanda hukumar kula da kasafin kuɗi ta FRC ta buƙata. Bamidele Salami ya ce wannan lamari ne na doka kuma baya da alaƙa da bambancin kaso 25 da kaso 50 bisa ɗari kamar yadda hukumar JAMB ta ce. Jam'iyyar APC a Najeriya ta ɗage taronta na kwamitin zartas wadda ta shirya yi a ranar 11 ko kuma 12 ga watan Satumbar shekarar 2024. Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Felix Morka ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar. Moka ya bayyana cewa nan gaba za a sanar da ranakun taron lokacin da ya dace. Jam'iyyar ta bayyana cewa an ɗauki matakin ne biyo bayan kasancewa shugaba Tinubu baya Najeriya. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Tun da farko kun riga kun ji cewa miyagun namun daji sun tsere daga gidan zuwa Maiduguri yayin ambaliyar ruwa. Shugaba Tinubu ya umarci da a gaggauta kai ɗauki ga al'ummar da ambaliyar ruwa ta shafa a Maiduguri, jihar Borno. Dai a cikin labaran kun riga kun ji cewa Majalisar Wakilai ta Najeriya ta umarci hukumar JAMB da ta tura kuɗi naira biliyan 3 ga asusun gwamnatin tarayya. Ƙarshen labarin kenan, a madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa, ni da na gabatar Abdullahi Garba Jani nake cewa mu kasance lafiya.